Tawagar ƙungiyar gwamnonin APC ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ta dai ziyarci fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau domin yin jaje ga gwamnati da al'ummar wannan jiha dangane da gobarar da ta afku kwanakin baya a kasuwar Tudun Wada da ke nan Gusau da ta yi sanadiyar ƙonewar ɗimbin shaguna da lalata dukiyoyi. Sauran wakilan tawagar su ne gwamnan jihar Yobe kuma shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa, Alhaji Mai Mala Buni, da kuma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Gwamna Bagudu, wanda ya bayyana alhinin ƙungiyar bisa wannan iftila'i da ya shafi harkokin kasuwanci a jihar Zamfara, wanda kuma ya faru daidai lokacin da gwamnati ke faɗi tashi na shawo kan ƙalubalen tsaro da na tattalin arziki da suka addabi jihar.
Muna biye da irin ƙoƙarin da yake, muna biye da irin nasarorin da ake samu Zamfara, da haka muke ƙara addu'a cewa Allah ya ƙara taya shi riko, ya ƙara sa haske da abubuwan da ake nasarori da ake samu da ci gaba da ake samu a jihar Zamfara, Allah ya ƙara wadatawa.
Gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad, ya jinjina wa gwamnonin jam'iyyar ta APC kan wannan ziyara da kuma gudunmuwar da suka bayar, abin da ya ce har yanzu takwarorinsa na jam'iyyar PDP ba su yi ba.
Saboda haka muna godiya gare ku da wannan ƙarancin da kuka yi. In fact, wannan zuwan naku ma mu ya ishe mu ma, ba sai an ba da kuɗi ba, amma tun da kun ba da, al'umma na godiya. Saboda duk iyakar karamci ko yi mana shi ko mutunta mu, to Zamfara za su gwada muku suna da mutunci kuma za a mutunta.
A halin da ake ciki kuwa, gwamnonin jam'iyyar ta APC sun yi amfani da wannan ziyarar inda suka kaddamar da sabbin masaukan gwamnoni 18 da gwamnatin gwamna Bello Muhammad ta gina kwanan nan a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Kowanne daga cikin gwamnonin uku dai ya kaddamar da gidan da aka warewa jiharsa a rukunin gidajen, inda suka jinjina wa gwamna Bello Muhammad bisa wannan hubbasa da kuma aiwatar da ayyukan ci gaba a wannan jiha. Waɗannan gidaje dai na da manufar samar da ingantattun masaukai na zamani ga muhimman jama'a da suka kawo ziyarar aiki a jihar daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma wajenta. Jamilu Ibrahim Gusau.